Da kaya na Nijar. Mutanen Nijar na wahala sosai, babu kayan, babu abinci. Hanya da tafi sauƙi da shiga da kaya da Najeriya ne da Benin Republic, inda kaya ke sauƙin shiga ma mutanen Nijar shekara da shekara. Kuma yawancin mutanen Nijar 'yan uwanmu ne, yawancin mutanen bodojin Najeriya 'yan uwan mutanen Nijar. Don haka nan wallahi tallahi muna kiran shugabannin ƙasa, surtout shugaban ƙasa Ahmed Tinubu, ya tausaya ma talakoki. Wannan rufe bodan, ko kasuwan Kano da ta zama babban kasuwa ta Najeriya ta affecta sosai, kuma talakoki suna wahala. Yau akwai kaya da yawa a Najeriya da ba iya sarwa, saboda yawanci Kano suke zuwa su sai kaya su shiga da shi Nijar daga Nijar.
To kotun ƙungiyar ƙasashe yammacin Afirka ECOWAS ta tsayar da ranar 7 ga watan Disamba mai kamawa a matsayin ranar da za a yanke hukunci kan ƙarar da wasu ƙungiyoyin sa kai suka shigar a gabanta, inda suke ƙalubalantar halaccin sanyawa al'ummar ƙasar Nijar takunkumi maimakon sojoji da suka kifar da gwamnatin demokradiyya. Wakilinmu daga Abuja, Najeriya, Muhammad Kabir Yusuf ya halarci zaman kotun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Akwai matakan da an aka juyin mulki ana ɗaukar su, bai kamata a hana 'yan ƙasa cin abinci, bai kamata a hana 'yan ƙasa magunguna ba.
Lauya Amaril Tambasamba kenan yake bayyana wasu daga cikin bukatunsu na neman cire wa Nijar ɗin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta lakaba mata. Batun da shi ma lauyan ƙungiyoyin sa kai Ahmad Mamane ya ƙara da cewa.
Mun ce to a dakantar da wannan takunkumi da sai da yawo ECOWAS ta ɗauka kenan bisa Niger, saboda halin da suka sa mutanen Niger a yau ba a doke su ba cikin ka'ida, mawuyacin hali da wannan takunkumi ya sa yara da mata da kowa da kowa a cikin ƙasar Niger.
Alhaji Usman Muhammad ɗan kasuwa ne a birnin Yamai, ya bayyana goyon bayansa ga shigar da ƙarar da aka yi.
Akwai matsaloli na cikin garin Yamai saboda al'umma sun fara tagayyara. Ina cikin masu ra'ayin a buɗe boda abinci shi shigo, da in ba haka ba Allah ɗaya san halin da mutane za su shiga.
To ko mai doka ta ce kan wannan lamari? Barista Mai Nasara Umar Koko masanin shari'a ne a Najeriya.
Idan a matakin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma aka yanke shawarar cewa za a yi ma ƙasar Nijar waɗannan abubuwa, to ƙasar Najeriya akwai wajibci mu aiwatar mu ma a matsayin mu na mambobi na ƙungiya ta nan wurin. Wannan shine manufofin ƙasa harkokin ƙasashen wajen Najeriya da yake ƙunshi a sashi na 19 na tsarin mulkin Najeriya.
Kotun ECOWAS ɗin ta tsaye da ranar 7 ga watan Disamba mai kamawa domin yanke hukunci kan wannan lamari.
To sannu a hankali a ƙasar Turkiyya dai na ci gaba da taka rawa a fagen duniya wajen warware rikici da ake samu a Gabas ta Tsakiya da kuma samarwa 'yan gudun hijira mafaka a cikin ƙasar. Ƙasar Turkiyya ta taka gagarumar rawa wajen tsugunar da 'yan gudun hijirar Siriya da suka tserewa tashin hankali da ya raba su da gidajensu, yayin da a wannan karon ma ƙasar ke taka rawa wajen shiga tsakani da kuma samarwa waɗanda suka jikkata a rikicin Gaza mafaka za a kula da wato da za a kula da su a Masar da kuma a cikin ƙasarta. Dangane da wannan rawa da ƙasar ke takawa, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Elharun Muhammad na babbar kwalejin fasaha ta Kaduna, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Dr. Elharun Muhammad, ya kake kallon wannan rawa da Turkiya ke takawa wajen sasanta rikicin Gabas ta Tsakiya?
Wani ɗan bane take sawa wanda yana tuna mana matsayinta a baya a tarihi tun kafin yaƙin duniya na biyu. An yi lokacin da Turkiya ta mulki duniya gaba ɗaya, mulkin har ya gangaro nan nahiyar Afirka, ya haɗa da su Libya, su Maroko. To wannan yana tuna mana wannan rawan ne da Turkiya ta yi a baya, musamman kuma yanzu da ta samu kakurin shugaba Erdogan wanda a tsaye yake. Na biyu, wannan rawa da Turkiya take yi yana nuna cewa ƙasashen da ake gani masu tasowa to suna da tasiri a siyasan duniya. Na uku, yana ƙara fito da muhimmancin duniyar musulmi dangane da warware matsaloli da sarƙaƙiyar da ke cikin siyasan duniya da harkokin diplomasiya. Wannan ƙoƙari da ƙasar Turkiya ta yi, kamar yadda ta ce, bayan gudunmuwan da ta bayar ga waɗanda yaƙi ya ritsa da su a ƙasar Siriya, yanzu haka tana ba da gudunmuwa a ƙasar Somaliya a nan Afirka, tana ba da gudunmuwa a ƙasar Sudan, to yanzu kuma ga Larabawan Falasɗinu.
Ana iya cewa matakan da take ɗauka ya sanya ta cikin jerin manyan ƙasashen duniya da ke warware rikice-rikice?
Eh ƙwarai, ai dole a kalle ta a wannan fagen, kuma musamman in kai la'akari da irin jawaban da shi shugaban kasan yake yi a Majalisar Ɗinkin Duniya a duk inda ya samu dama na wajen gabatar da bayanai a irin harshen da ake amfani da shi a siyasan duniya wajen gyarawa ko wajen fata al'amari. Erdogan ya yi rawan gari wajen amfani da kalamomi wanda ya kamata a ce ana amfani da shi dangane da wannan matsala. Na ɗaya, ƙasar Turkiya ta yadda da matsayin Hamas, cewa Hamas jam'iyyar siyasa ce halittacciya wadda ta cika duk ka'idoji na rijistan jam'iyyar siyasa. Ta tsaya takara, ta kafa gwamnati. Yahudun Isra'ila suka hana wannan gwamnati. To ƙasan Turkiya ta yadda da wannan ƙungiyar Hamas. Duk a duniya in banda Iran, ita kaɗai ce ta ce Hamas zo, ta yadda su shigo ƙasan Turkiya.
Da yake muna duba tasiri ne da tagomashin da Turkiya take yi, me yasa take samun karbuwa?
Eh to, ai abin da ya sa ƙasan Turkiya ta samu karbuwa, ta samu shugabanni ne na gari. Shugabanni da suka san matsalolin al'ummarsu kuma a shirye suke su tsayin daka su ga sun warware wannan matsalolin, suna kishin jama'ansu. To wannan shi ya ƙara ba Erdogan mutunci, ya ƙara fito da ƙasar Turkiya ya zama tana da tasiri a duniya gaba ɗaya a yau. Eh, in akwai wata ƙasa da zai zama ta fi kowace ƙasa lalacewa a ƙasar musulmi, ƙasar Turkiya ne, saboda duk inda Bature ya kai ya dawo dole sai ya haɗa da Turkiya, nan ne tushen Turawa. Amma saboda tarihin da take da shi a baya sai ya ba ta dama ta yunkuro aka haɗu da shugabanni masu kishin jama'a wanda a tsaye suke, suna da manufa, sun san inda suka dosa. To wannan shi ya sa Turkiya ta ƙara yunƙurowa, tana da tasiri duk da cewa tana cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro na gaban tekun Atalanta, wato NATO. Duk da cewa Turkiya tana da kusanci da ƙasashen Turawa da Amerika, amma saboda muhimmancin ƙasar Turkiya yau ita ce ta yi sahun gaba har ta danne shauran ƙasashen musulmai. Turkiya ita ce ƙasa na farko da ta fara da antan abin da Yahudin Isra'ila take yi, ta ce wannan ta'addanci ne, kuma abin da Isra'ila take ma Falasɗinawa kisan gilla ne. To wannan wani ci gaba ne a wajen amfani da kalamai da ya kamata a hulɗoɗin diflomasiyyan yau.
Dr. El Harun Muhammad, mun gode sosai da wannan fashin bakin da kai mana.
To na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nigeria maza da mata, da fatan kowa da kowa na lafiya. Yau za ni wani bidiyo da zahi zahin shi. Na farko dai ina nema da Allah wanda duk ya ga bidiyo na ya taya ni yayi like din shi, yayi like din shi kuma ya partage din shi, ya samu ya je nesa. Wannan shi ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma shi ga sa wanda kaka son ya ga bidiyon nan insha Allah zai gan shi inda kana partage. To yau na farko bidiyo abin da zan magana bisa gare shi. Ina so in yi magana, mu ban ba CNSP umarni, sai dai mu yi shawara. Abu da nake so in ba CNSP shawara kan shi, kar mu manta da cewa communication yana da matukan muhimmanci bisa ga wannan tahiya. Tunda in mun manta ba, kwanaki da Prime Minister Lamine Zeine ya hito ya ba da raporkin abubuwan da aka yi, wata badakala da aka yi da harkokin ƙasa. A lokacin da suka hito suka ba da wannan maganar nan ta Prime Minister Lamine Zeine tasa 'yan Niger, dubayen dubayen 'yan Niger sun yi maku goyon baya. Wannan maganar tasa 'yan Nijar waɗanda ga dutti ba su yarda ba sun hito sun yarda sun yi maku goyon baya. Paske abu ne wanda yake wasu har gobe har jibi wasu suna nan suna abin SK me duk abubuwan da aka cimma waɗanda an yi wata badakala wadda ba ta gaskiya ba. Ƙasa ta Niger Orient a hito a gaya mu, ku gaya mutane, ku ba mutane labari, 'yan ƙasa za su ƙara ba ku goyon bayan su 100%. Wannan yana da matuƙar muhimmanci cikin wannan tahiya. Magana ta biyu ita ce zuwa shari'a da sai da yawo. Dama zuwan kuma yayi, amma mai zuwa kawai Nijar suka yi, saboda sai da yawo kowa sani ƙungiya ce wadda a take a aiki bisa ga yanzu suna ne kawai, ba ƙungiya ba ce wadda tana aiki bisa ga ka'idodin sai da yawo. Don haka ya kamata mu manta da sai da yawo, mu yi kuduru ga aiki. Ya kamata CNSP kuna yi, mun san kuna gayi, amma har gobe ku ci gaba da yi. Allah ya taimake ku, ku ƙara ku yi kuduru ga aiki har mu manta da maganar ma sai da yawo. Mu manta da maganar sai da yawo, ba abin da za mu na da sai da yawo mu ci nasara yau a halin da ake ciki. Ga gaskiya fa an sani, amma ba za a ba mu ita ba, saboda su shugabannin sai da yawon wasu mun sani suna nan bisa ga su abin masu da kansu ya zo masu ya tukutukuna, ba sai inda za su yi ba, gaba kura baya karan daji. Da haka ya kamata mu manta da zancen sai da yawo, ba rada za a cin nasara akan sai da yawo, sai dai mu nasara mu nemi ta Allah. Sannan kuma kada mu manta duk wata ƙasa da muka ɗarma mu'amala da ita ta so ta defense, wallahi su yi ma mutane bayani yau a hali kaza muna tare da ƙasa kaza a côté defense. Wannan c'est très important, parce que ƙungiyar Turawa mun ji kowa na jin kuka irin wanda ƙungiyar Turai ga yi.
France yau kuna ji kullum kuna jin wata magana har gobe har jibi, wai ba wai abun ne ya kama masu nan ga, amma har gobe har jibi wai ba wai sun bar Nijar ba ne. Su a rayuwarsu ba su bar Nijar, kuma har gobe har jibi suna dibin hanyoyin da za su bi waɗanda za su komo ma Nijar, wace iri ta za a hito ma Nijar da ita. Dan haka kar mu manta da cewa su ba za su taɓa mantawa ba. Ƙungiyar Turai da kuka ji su na ƙungiyar Turai ba su ɗin ne ba ne. Yau ga Ikran mi take Falasɗin can, irin abubuwan da aka na ana yi ma Falasɗin, Amurka ta kowa ya gani Amurka abin da ta kai. Kun gani? Kenan akwai ƙasashen Larabawa ga sunan waɗanda ga biɗa. Ya kamata in Allah Ubangiji ya sa duk ƙasar da kuka yi, saboda waɗanda muke tare su Shinuwa suna tanyanka ta haraka tattalin arzikinka, amma Shinuwa ba su haɗa. Shinuwa ba su haɗa. Il faut que su san cewa muna tare da ƙasashe waɗanda duniya su ma tana tsana tsoron su ma. Il faut que mu san cewa mun kulla halaka ta coopération militaire da ƙasashe waɗanda aka jin tsoron su. Ba mu ce sojojin Nijar ragaye ba ne. Wallahi alhamdulillah mu nous sommes fiers des militaires nigériens. Wallahi muna alfahari da militaire na Nigeria. Amma mun sani ƙasashen mu na Afirka duk yadda za mu yi kowace ƙasa tana buƙata a ce tana cooperation da wata babbar ƙasa. Saboda mi? Saboda duk abin ka akwai wanda hika. Mun sani ƙasashen Turawa ba warin su muke ba wajen wannan abun, amma su ma sun sani. Kenan ya kamata a ce kamar yadda muka gani ƙasar Mali suke tare da Rasha, ƙasar Burkina take tare da Corée de Nord ake cewa ko. To mu ma su san da cewa muna tare da ƙasa kaza a halin yanzu. Wannan c'est très important. Parce que za sa duk wani minaci da aka kulla muna a tuna da akwai wasu wani nan. Wannan abin yana da kyau, amma kar a su da mana cewa mu muna nan na har yanzu zamna haka nan ba tare da kowa ba. Wannan shi yana iya sa tunda su mun sani duk abin da za su kulla wallahi ba su bari ba. Wallahi Faransa ba su kare ba, tunda an je an zamna an buga an diba. Kuna ji duk maganganun da Faransa ga hituwa akan Niger hasalana ake yi shi. Paske su suna nan suna dibi har yanzu tana ƙara za su yi. Tunda su su gadi wani abu ba mina ce kawai su gada, kuma su gadi wani abu a cikin ƙarƙashin ƙasar su ba. Namu nan na suka buga gaba da shi. Kuma a halin yau cikin tattalin arzikin Niger, cikin tattalin arzikin Faransa, Niger tana kusan ɗaukar 40%. Abinda suka hidda Niger yana kusan ɗaukar 40% cikin tattalin arzikin Faransa. Kenan wallahi Nigeria har yanzu mu yi tsaye tsayin daka, mu tashi tsaye, mu tabbatar da cewa mun samu wata ƙasa da muke tare da ita wadda duniya ta sani muna tare da su. Ban ce ba su yi ba dai, amma in Allah ya sa anyin kar a bari a ɓoye a hidda duniya ta jiya su san muna tare da ƙasa kaza a halin yanzu da ake, c'est très important. Parce que mu mun san abin da suke ciki, kuma duniya ta sani wannan abin da suka yi. Wallahi da sun samu ƙasa guda wadda ta ɗauki sojojin ta ce ga su zo kuwa kawo ma Nijar hari, wallahi da yanzu Faransa ta shigo tare da su. Da yanzu ƙasashen Turawa da na gani wallahi da saura da yanzu an samu ya ciki sun zo kama Nijar hari, saboda ba dan sun.